Kana neman nutsuwa, ka bi sunna. Idan kana neman lada, ka bi sunna. Amma duk abin da za ka yi shi ba akan sunna ba, akan bid'a, ba abin da ke ciki sai wahala, sai wahala. Duk abin da yake ba mu wahala a cikin al'amuran rayuwa, ai bid'a ce. Me yake ba mu wahala a aure? Bid'a. Me yake ba mu wahala a suna? Bid'a. Me yake ba mu wahala a harkoki? Bid'a. Saboda haka idan aka kawo da bid'a, aka tsaye da sunna, to sai a ga rayuwa ta yi sauƙi. Abu na huɗu shine godiya, yin godiya ga Allah. Idan kana rayuwa ba ka yi ma Allah godiya, ba za ka taɓa jin daɗin rayuwanka ba, ba za ka taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kullum kana cikin tashin hankali. In ka samu kaɗan, kana cikin tashin hankali. In ka samu da yawa, kana cikin tashin hankali. Ba za ka taɓa samun nutsuwa ba sai ka zamanto mai gode ma Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka jama'a, idan muna so mu zamanto cikin godiya, mu gode ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma wa'annan su ne muwazana na inda rayuwa za ta kasance wajen samun nutsuwa da kwanciyar hankali da yin abin da ya kamata. ‘Yan uwa masu girma, mu mai da hankali a kansu, mu tashi mu tafi makaranta. Duk wanda bai da makaranta ya samu makaranta da yake zuwa, don shi ne zaka daga ran da ka fara sa kafanka a makaranta, ka ɗauki ɗan littafinka wanda za koya maka ibada, wallahi daga wannan ranar kai ma za ka ji daɗi. Amma kai watsi da ilimin addini a gefe ɗaya, to ka watsar da jin daɗin rayuwanka. Kuma mu gane cewa duk abin da yake na addini yana da ƙa'ida, don wani ba bambance tsakanin bid'a da sunna. Duk abin da yake sunna, abin da yake na addini, za ka same shi da waɗannan abubuwa. Za ka same shi da adadi, a ce ma guda kaza za ka yi, raka'a kaza, azumi kwana kaza, za ka ji adadi. Duk abin da yake na addini za a nuna maka kaifiya ɗinsa, yanayin yadda ake yinsa, yanayin yadda ake yinsa. Idan sallah ce ta juma'a, an gaya maka yadda za ka yi. Idan azahar ce, an gaya maka yadda za ka yi. Ba za ka taɓa zama gidaje ba. Duk abin da yake na ibada haka ne. Amma ga abin da yake na bidiya ba haka yake ba, abin da yake na al'ada ba haka yake ba. Amma na ibada na sunna sai an gaya maka. Abu na uku shine lokaci. Za a gaya maka lokacin da za ka yi shi, za a gaya maka lokacin da za ka yi shi. Abu na huɗu, za a gaya maka abin da yake inganta shi. Akwai abin da yake inganta shi, yanda idan ka yi haka ya inganta. Shi na kawo misali da sallah ɗazu, cewa kai da kanka idan baka neman ilimi, kai da kanka ka san sallah taka ba inda za ta je. So da kai kanka baka san ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Amma wanda yake da ilimi to ya san ga abin da ake so ya yi, ga abin da ba a so. Yana gane ibada idan ta ɓaci, ana ganewa. Idan kana sallah yanzu, kana limanci, aka samu rafkanuwa, aka ce maka subhanallah, ka san an shiga matsala kenan ko? To ka tan inda za a gyara. To wannan sai a cikin ibada ake samun wannan, sai a cikin sunna ake samun wannan. A cikin bidiyo akwai subhanallah? Babu. Babu. Na mu duka yan kame kame ne. Abu na biyar shine za a koya maka yadda za ka gyara.
Idan ka samu jahili wanda baya da karatu, idan sallah ta rikice mar, me yake cewa? Ko bari in watsar in sake. Ai ana son ka zama makanike ne ai. An taɓa shi ga yanda zaka gyara. Ka taɓa jin sallah a watsar a sake? Sallah an dai ba alwala ce ta warwarewa, me ya kawo magana a watsar a sake? Duk yanda ta rikice, akwai inda zaka gyara. Akwai inda zaka gyara. Yanda ka san makaniki da ya kunce mashin ya yi filla filla ya gyara, wallahi in kana karatu sallah duk ta rikice ma zaka gyara. Amma wanda baya zuwa makaranta, an ta rikice shi kenan, sai rasa da zai yi. Ta to da a tsaya ana wani kame kame, ba kame kame ake ba, kai ne a gurin ka kame kame, wai ya sake wata sabuwa. Ba sabuwa Allah yake so ba, ka zama bakanike, ka zama direba kuma bakanike. Yanzu ko a mota da direba bakanike ya fi daraja ai. Yawwa. Sannan kuma za a gaya maka cewa abin nan wajibi ne ko mustahabbi ne ko sunna, sai an gaya maka wannan. Za a gaya maka lokaci akwai laruri akwai mutari. In ga sallah tana da wannan. To duk wannan ana samun su a sunna ne, amma a bid'a ba a samun su yan uwa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga mun inganta ibadanmu. Kamar da na faɗa a baya, ba ka jin daɗin rayuwa sai idan ka riƙe Allah subhanahu wata'ala, kana bin sunna. Yanzu mu duba mu ga yadda sahabbai suka dinga bin sunna, suna jin tsoron saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yaƙin Uhud, manzo Allah sama umarci waɗansu sahabbai mutum 40 zuwa 50 cewa ku zauna, ku tsaya a bayan dutsen nan ko akan dutsen Jabalur Rumat, kar ku sauka sai na ce an samu nasara ko ba a samu ba, kar ku sauka sai na ce. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Su kuma da suka an samu nasara sai suka sauka. Ne biyo baya? Masifa ta sauka, aka karkashe su, aka karkashe su. Saboda haka bin umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ke kawo a zauna lafiya.